Masu girma, a kowane lokaci muna bayani akan mushkilolin tarbiyya da kuma hanyoyi da za a bi a gyara. Shi dai ita dai tarbiyya Allah bai sa a hannun kowa ba sai a hannun iyaye da malamai da shugabanni, wanda wannan su ne suke da haƙƙin tarbiyya. Idan ka dubi irin lalacewan yara da irin rugurguza tarbiyya da wasu da suke ɗauke da dakon ɓata tarbiyya suke, da kuma irin yadda shaiɗan ke ba da gudunmuwa da taimako wurin ɓata tarbiyya, da rauni da iyaye suke da shi da sanya ido akan abin da bai kamata a ce sun ƙyale ba, to za ka zubar da hawaye. Wai me yasa ba za mu yi tunani ba akan waɗannan abubuwa ba? An wayi gari yau, ɗa ko na wane ne yana da barazana na tarbiyya, musamman lokacin waya. Wannan waya shaiɗaniyar zamani da take hannunmu, wanda ta zamo sababin mutane da yawa sun rasa imaninsu, mutane da yawa sun faɗa cikin saɓo, wanda bai ma san me saɓo ba ya faɗa dalilin waya salula da muke riƙe da ita a hannunmu. Saboda mi? Mawaƙi daban-daban da suke taimakawa wurin ɓata tarbiyya da ɓata zuciya da rugurguza imani. Amma kuma anya ko muna tunani jama'a? A kowane lokaci ina faɗi, a matsayinka na uba magidanci, akwai matsaloli tsakaninka da matarka, akwai matsaloli da kake gani game da 'ya'yanka, amma wace hanya ka bi na gyarawa? Wasu sun sanya ido suna gani, suna gani saboda abin ya fi ƙarfinsu. Wasu kuma sun gama da tsinuwa, wato sun tura mai kan turuwa. Kai jama'a, iyaye, shugabanni, malamai, ya kamata mu yi nazari, ya za a yi mu gyara? Kullum ƙara tsunduma muke. Malamin yana ƙulla alaƙa ta mummunar soyayya tsakanin shi da ɗalibansa, a lokacin da ɗaliban iyayen sun ɗauko su ne sun danƙa su a hannunsa domin ya ba su tarbiyya, amma kuma yake ƙulla mummunan alaƙa da su. Wanda kake ganin cewa shi zai ba ɗanka tarbiyya, ka yarda da addininsa da iliminsa da amanarsa, ka zo ka danƙa mishi 'ya'yanka, shi zai ɓata ma 'ya'yanka. Za ka ɗauki amana ka ba mutum na magana ya yaɗa. Matarka cikin gida ita daban, kai daban. Kai da matarka ba kwa shiri, ba ka ƙoƙarin ku yi nazari akan ku gyara tsakaninku, ku gyara 'ya'yanku. Abu sai ƙara tahiya yake. Mutum zai karanta Alƙur'ani ya hardace, amma bai da alaƙa da abin da Ƙur'anin ya ƙumsa. Mutum zai iya karanta Ƙur'ani ya hardace, amma ayyukansa ba.